Mata iyayenmu ne mata, Allah yana son ku ko mata, ba don kuna raye ba. Mata da mun galabaita ba mu da gata.
Sosai.
Su ma 'yan biyu ne ai, su ma 'yan baiwan ne. Saboda haka duk tun da 'yan biyu ne, duk abin da muke da shi su ma suna da irin shi.
Premier Radio. Nagari na kuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hassan Husaini.
Sunana Hussein Hassan.
A tare ana ce mana Tagwayen Asali.
AAKA.
Arewa Identical.
To, kamar yadda muka sha faɗa shine a Tagwayen Asali sun tafi hutu ne kuma sun dawo, kuma dawowar da we are coming back to stay for good.
Da ƙarfi muka dawo.
Ƙarfi muka dawo. Akwai album ɗinmu Ingausa da muka saki a volume 1, volume 2, volume 3 zai fita shi ma kwanan nan. Kuma banda haka akwai singles da za mu ci gaba da saki kamar yadda muka saki Farida.
Ga kuma Biyu.
Akwai waƙar mu Biyu ita ma da ta fita kwanan nan. Saboda haka back to back, ba Jirawa, ba ɓata lokaci insha Allah.
Ba tsayawa. Su masu kallo da sauraro, mabiya wanda suka ɗan haƙurin da suka muke su mu ce musu to yanzu kuma sai Tagwayen Asali sun ginshe su dan ba za mu tsaya ba.
Mata.
Mata. Dalilin kuma da ya sa muka ce waƙar mata ita ce bakan da mu shine mun yi duba ga in ka duba a society mu da yawa ana ɗan barin mata a baya. Mata su ne iyayenmu, mata su ne masu karɓar kishiya, mata su ne masu haihuwa. Abubuwan da mata suke ɗauka wanda mu ba mutane ba sa ganin ƙoƙarinsu ko ba a jinjina musu.
Kuma idan ka kalli ɓangaren addini, ba dan me sai ba za a ga ko sadaki, sorry, ko abin da ake cewa gado, sai ka ji an ce nasu kashi 50. In ka kalle su sai ka ji an ce su ne suke da kishiya, namiji ba a masa kishiya.
Ba wai
In ka duba za ga su suke haihuwa. To amma ba ne Allah yana son su, annabi yana son su, suna da nagarta, suna da gata. Shi yasa Allah ya kawai a aure su, a ajiye su, a kula da su. Ba a ce su fita su je ko ina ba, su kawai an ce A ajiye su, ka ɗauki nauyin su, ka ciyar da su, su 'yan gata ne.
Ba yan wahala ba ne.
Shi yasa baitin mu da farko muka ce mata, Allah yana son ku, kuma
Mata iyayenmu annabinmu na son ku, ya ce a gaishe ku, kuma ya ce a gaishe ku.
To, ko za ku ɗan rera mana wannan baiti domin masu kallon mu su ji shi?
Mata iyayenmu ne mata, Allah yana son ku ko mata, ba don kuna raye ba. Mata da mun galabaita ba mu da gata.
Kai tsaye zai nemi zai sashin Tagwayen Asali da duk wani da streaming platform da ka sani.
a YouTube Instagram ne, TikTok ne,
Instagram, Yanzu haka bidiyon mata ya mun sake shi kuma ya kaya mun kayatar da shi sosai. Yana nan akan channel ɗinmu na Tagwayen Asali a YouTube.
Gaskiya mu tun da muka taso, tun muna ƙanana, iyayenmu suka sa mana wannan abun na haɗaka. Komai da muke yi, mu ba mu taɓa bambanta gaskiya ba. Ina ga tun da aka haife mu wajen shekara nawa yanzu, ba mu taɓa bambanta wani abu a jikin mu gaskiya. Babu. In ka ce in duba maka wai mene.
Kamar ga agogo ko?
In ka duba ga zobe, duk iri ɗaya ne.
Ka gani?
Duk abin da ya zan fito ma da waya ma ita ce ga ta nan, duk abu ɗaya ne, ba wani abu da zan ce maka na bambanci.
Muna
A muna da aure.
'Ya'ya fa?
Muna da yaya.
Muna da yara ma. Akwai maza, akwai mata duka.
Sosai.
Su ma 'yan biyu ne ai, su ma 'yan baiwan ne. Saboda haka duk tun da 'yan biyu ne, duk abin da muke da shi su ma suna da irin shi. In mun ce mu ma yau za mu ɗauki tagwaitaka, wata rana abu ya taso, su ma sai su ce bari su goya nasu, su ma suna da shi, 'yan baiwan ne su ma. Eh to, Abin da ke faruwa a gaskiya, mu tun a baya burinmu shine mu aure 'yan biyu.
To, bismillah.
Dalilin da ya sa muka ce mana so mu aure 'yan biyu, wasu dalilin zai ba su mamaki, wasu kuma ba zai ba su mamaki ba. Gaskiya muna iya kamuwa da son mace ɗaya. Yes. In na ga mace ina ƙaunarta, ina son ta, ko bai taɓa ganin ta ba, in zan fita ta shigo, ina shigowa zai ce mun ya ga wata tana burge shi. To duba ga wannan abun sai muka ce to me zai mana daidai ne? Sai aka ce to mu samu 'yan biyu mana. Yadda ka ga wannan fuskar ta haka wannan take, to me wani bambanci? Kuma ba wai matan da muka samu na 'yan biyu, mun samu 'yan biyu set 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 ya fi guda 10. Mu abin da muke yi, in mun samu 'yan biyu mun haɗu da su, muna tsaya za mu karance ku mu gani.
A'a, za ki zo ki kitso ne, wannan ba ta kitso. A'a, za ki tafi Kaduna, wannan tana Kano. Akwai criteria da zai sa kawai tare tare da ku sai ku koma rabu da ku. So da zama za a yi zama na aure. Zama na aure kuma ana buƙatar fahimtar juna sosai. Muna son mu sami yadda muke tagwayen asali, yadda muke da komai namu ɗaya, mu sami yan biyun da su ma suke da wannan kamanceceniyar da kuma shakuwar. To cikin yardar Allah kuma sai Allah ya ba mu. Saboda haka ma an shiga gwagwarmaya ta neman matan, kuma matan sun zo da yawa.
Wannan ba su ne na farko.
Ba su ne na farko ba.
To kuma cikin ikon Allah, in ka ga 'ya'yan za ga kowanne nashi sun bambanta kuma. Za ga 'ya'yana sun bambanta, 'ya'yan shi sun bambanta. Allah kuma a cikin a wannan ɓangaren Ban sani ba ko gaba, amma Allah a nan ɓangaren sai ya bambanta kowa.
Ba mu sani ba ko nan gaba.
Ba kai yana da wahala.
Sai dai kuma abu ɗaya mai wanda yake ba mu sha'awa shine ko ba na nan ko shi kuma baya nan, duk wanda yake gida su babansu ya zo.
Baban kai tsaye.
Ya san baban
Ya san baban shi. To amma idan kuma babu ɗin, Substitute suke, guda ɗayan, Sai su haƙura da ɗayan.
sai su haƙura. sai su haɗe gaba ɗaya su wajen guda.
Akwai sabon waƙa mu da muke ƙoƙarin saki mai suna Biyu, wadda ita ba ta cikin album ɗin Ingausa. Waƙa ce wadda muke magana akan biyu, tana da harshen damo, tana kallon mu a matsayin mu na 'yan biyu, sannan tana gaya maka nagartar kasancewar mutum biyu. Allah da ya tashi halittarsa ya halicci mace, ya halicci namiji, ya halicci kaza, ya halicci zakara. Saboda haka babu wani wanda yake ya fi biyu banda Allah. Allah ne kawai ɗaya kuma ya ishi kowa, amma duk wanda ka gani biyu ne, haka Allah ya jinsinsa.
Sannan zan yi ƙarin bayani shine a bai fashin baki ba, mun saki album ɗinmu mai suna Ingausa. Ingausa a taƙaice ana magana haɗaka, ko ka ɗauko Hausa ka ɗauko Turanci ka haɗa ko wani yare, shine dai Ingausa. To Ingausa album mun sake shi mai waƙoƙi guda 12, amma sai muka shigo da sabon tsari, sai muka yi raba shi inda into volume 1, volume 2, volume 3. Volume 1 ya riga ya fita, yana ɗauke da waƙoƙi guda uku. Volume 2 shi ma ya fita, yana da ɗauke da waƙoƙi shida. Yanzu volume 3 ne zai fita, shi ma mai waƙoƙi ɗauke da waƙoƙi shida. In ka haɗa gaba ɗaya waƙoƙi 12 kenan.
15.
15 ne. Na'am.
To ni kuma ina da shawara abin da ma za su yi. Shin za ku iya ɗan cire mana hulunan ku a kanku iri ɗaya ne ko wani abu makamancin wannan?
To tun da ka faɗa ka gashi.
Gashi mun cire.
To a huta lafiya.
Premier Radio. Nagari na kuwa.